'Yan uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai mika cikakkiyar godiya gare sa subhanahu wa ta'ala da kalmomi da suka gabata a mukaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da kuma fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka kyautata koyi da su har zuwa ranar sakai. Allah samu cikinsu. A gurguje ya ‘yan uwa, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ala jazilin ni'am, bisa ga kakkauran ni'imar da ya muna. Kuma ina ƙara gode masa ala fadlihi wal karam, akan falalarsa da kuma mutuntawarsa da ya zuwa gare mu. Ina mai ƙara shaidawa da ba a mautawa da gaskiya da cancanta sai shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya tare da shi. Babu ko shakka Ubangiji ta'ala ya halicce mu min al'adami, daga rashi, ba mu ya samar da mu. Wa rabbana bin na'am, kuma ya rene mu da ni'imomin da wato ni'imomin da suke daga gare shi ne. Ina mai shaidawa da lalle shugabanmu Annabi Muhammad awansa ne, manzansa ne, sayyidul arbi wal ajam, shugaban duniyar Larabawa da Ajamawa gaba ɗaya na duniya. Arafa duniya wa wasafaha bi zilli shajara, amma Allah ya san duniya ya kuma siffanta ta da iunar bishiya. Wa Arafa al-ahsan al-iqtida'a bihim, da duk wanda ya kyautata kyautatawa da su, duk wanda ya kyautata koyi da su, wa aslaha, kuma ya kyautata ya gyara, min atba'ihin, da gasken mabiyansu, Allah ya sa mu cikin su gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku yan uwa, ku ji tsoron Allah. Lallai tsoron Allah ita ce tsira ko garkuwa ga mumini. Ku kiyaye Allah fi sirri wan najwa, a cikin ganawarku da wajenku ku kiyaye Allah. Ku bautata wa Ubangiji subhanahu wata'ala, domin ba ku da abin bauta in ba shi ba, ba ku da wani abin bauta cancanta in ba shi ba. Da haka ku bi shi, ku bautata masa, ku yi masa biyayya, sannan ku yi takatsantsan da abin da Allah ya hana ku. Ku sani ya ku yan uwa, fa inna dunya fa inna hadisan al-yawm, mawdu'in mu a yau da unwani na address na huduwan mu a yau shine az-zuhdu fi dunya. Ka zan mai gudu a cikin duniya, ma'ana mai gudun duniya. Ba ina nufin ka taya kai ta falfalawa a cikin duniya ba, ka guji ta, wato ka guji duniya, ba kuma ina nufin ka guji duniya gaba ɗaya ba. Ba duniya ce abin zargi gaba ɗaya ba, a'a, shagaltuwa da ita ne abin zargi ya jama'a. Ba duniyar ce abin zargi ba mujarradinta, shagaltuwa da dukuhuwa da duniya shine abin zargi. Da haka in an ce ka guji duniya, ana nufin ka yi taka tsantsan a cikinta, ba wai karkaci ba, karkaci karkasha ba, a'a, kar ka yi sutura ba, a'a, kar ka zauna gida mai kyau, a'a, ba shi ake nufi da gudun duniya ba. Idan abin da zaka ci zaka sha halaɗinka ne, fa hairan fa ja'iz. Idan abin da zaka zauna cikinsa ko zaka hau na abin hawa, in halaɗinka ne, fa ja'iz, babu abin zargi a cikinsa. Amma abin da ake nufi, kada ka yadda da ni'imar duniya ta shagaltar da kai tsakaninka da Ubangijinka, ko ta shagaltar da kai game da lahirarka. Wannan shine abin gudu, kuma shine ake cewa gudun duniya din. Ya ƴan uwa, fa inna dunya munqati'a wa innal masira ila Allah. Ku sani duniya mai tsinkewa ce, makoma kuma zuwa ga Allah ne. Fa inna dunya ibadallah qad azana bi suramin. Duniyar nan da kake ji kake ganin ta da idan ka a yau, wallahi an mata izinin roshewa, an mata izini na roshewa, kuma tana dab da roshewa. Fa wallat hazza'an, kuma ta juya baya da gaggawa. Duk yadda kake tunanin ta, ragowa kawai ya rage, baqiya ce minha. Duniya tafiya take da gaggawa don ta cimma wa'adin da aka yi mata.
Manzon Allah sun ce li kulli atin qarib, duk abin da aka ce zo ka ɗauke shi kusa yake kawai. Walam yabka minha, babu wani abin da ya rage ga duniya yau illa sababatan ka sababatal ina yataqallabuha aw yatasallabuha sahibuha. Babu wani abin da rage ma duniya a yau face sai ragowa, tamkar wato dan yatsa ne wannan wanda mai cin abinci yake jujjuya yatsan bayan karewar abinci cikin kwanansa ko akushinsa. Abinci ya an gama ci ya kare, mai cin abincin yana ƙoƙarin ya lashe abin da ke cikin kwanon, bi ma'ana ya suɗe abin da ke cikin kwano. Wannan ragowar da ta rage da yake suɗewa a kwano, yake jujjuya ɗan yatsansa a cikin kwano don ya suɗe, shi rage ma duniya a yanzu. Wa innakum, kuma lalle ku bayan Allah, satuntaqiluna min hadhihi ad-dar ila darin la zawala laha. Da sannu za ku ja ku bar wannan gida na duniya zuwa gidan da ba shi da ƙarshe, bai da iyaka. Za ku bar wannan gidan duniya ila darin la zawala laha, zuwa gidan da ba shi da gucewa. Fantaqilu bi khairi ma bi hadratikum, da haka ku ciratu, ku yi ƙoƙari ku bar wannan duniya da mafi alherin abin da aka halartar da shi gare ku, ku gabatar kafin fitarku, kafin ciratarku, ku fita da mafi alkhairin abin da aka halarto ku da shi min amalin salih, na daga aiki na gari, wa qawlin sidiqin, da magana ta gaskiya, wa husnul khulqin, da kyakkyawar ɗabi'a. Tana'imu bima atakumullah, sannan a lokaci guda ku ji daɗi ya ku bayan Allah da abin da Allah ya ni'imta muku min at-tayyibat, na daga dadadan abubuwa, biduni israfin, ba tare da barna ba. Kada wanda ya barna da abin da aka bashi. Dukiya da kake ganinta da duk wani abin da aka baka na duniya, wallahi an baka shine wato don kai mi, an baka shine wato domin ka nemi lahirarka da shi, an baka shine domin ka san aro ne aka baka, domin kada ka yi barna cikin abin da aka baka. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce inna rijalan yatahawwaduna fi malillah, aka ce wasu mutane suna kutsawa cikin dukiyar Allah. Kaga almalu malullah, duk da mutane suna cewa dukiyar su ko kowa ya samu sai ce dukiyarsa, eh baka yi laifi ba in kace taka ce, amma gabaki ɗayanta ta Allah ce, almalu malullah. Da haka da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wayansu mutane suna kutsawa cikin dukiyar Allah, suna abin da suka ga dama, suna barna kenan, sai ce falahumun naru yawmal qiyama, wallahi suna da wuta ranar tashin kiyama, bi ma'ana yan wuta ne. Duk wanda yake kutsawa cikin dukiyar da Allah ya bashi, ko da ta halacce balantana ta haram, kake barna cikin ta, Annabi ya ce wallahi kai dan wuta ne. Da haka ya jama'a, fantaqilu min hadhihi ad-dunya bi khairi ma hadaratukum, ku cirata daga barin duniyar nan da mafi alherin abin da aka halarto muku da shi, min amalin sadiqin wa qawlin sidiqin wa husnul khulqin wa ma ila zalik wa ma shabaha zalika ibadallah. Ya yan uwa, ku ni'imtu da abin da Allah ya baku na abubuwa masu daɗi na halat, biduni israfin wa tarafin, ba tare da ɓarna ba, ba tare da nuna ainihin wato ɗaukaka ba ko nuna jiji da kai ba. Wa anfiqu minhu duna tabzirin, sannan ku ciyar daga abin da Allah ya baku ba tare da ɓarna ba. Domin Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana ash-shaytanu rabbih kafura. Masu barna da dukiya, masu albaranci, yanzu ku duba yadda mutanen mu suka lalace. Wai aure ka samu, Ko haihuwa aka yi maka, wannan duk ni'imomin Allah ne. Aure ni'imar Allah ce, haihuwa ni'imar Allah ce. Amma wai sai kaga a cikin gidan nan da ake aure, ko an kama wani wuri, ko a cikin gidan ko a wani wuri, ana tashewa, ana kiɗa, ana rawa, ana bushe-bushe, irin kiɗan gama na banza wanda ma bai da kai bai da gado, ba kai ba gindi, haka yake. Ka rasa ma me ake faɗi. Babu wani abin a zo a gani ciki, amma wai haka za a tashi ana ta kaɗe-kaɗe, ana rawa, an haɗu mata da maza ana iskanci, ana yi wa Allah godiyan mai. Yanzu me kake tsammani idan Allah ya iko ne akan abin da ya baka? Idan haihuwa ce aka yi maka, kana nan wai kana kaɗe-kaɗe, wai yau suna, ana bushe-bushe, ana ta iskanci a gidanka, da mata da maza an haɗu, wai wannan ita ce godiyar da za ka yi wa Allah? Wannan sakamakon sakai da za ka yi wa Allah kenan. Allah idan maka ya hukunci ya kashe ɗan da aka haifa, yanzu ya za a yi? Ko ya haɗa da kai da ɗan duk ya kashe ku, yanzu ya za a yi? Idan aure da yasa kuke kiɗa, kuna kaɗe-kaɗe, kuna bushe-bushe, an haɗu mata da maza ana wa Allah godiyar maye, in Allah ya ga dama ya kashe amarya ko kashe angon, yanzu ina za a? Ko ba ta yiwuwa Allah ya ɗauki ran amarya kafin a kai ta, yanzu ya za a yi? Don me mutane ba za su yi hankalta ba? Menene ke cikin duniyar nan in baka bi Allah ba? Wai ma me aka baka? Wai don Allah me aka baka? Ka wai wani jin wani daɗi ma ka ji a duniya? Shekaru nawa za ka yi a duniyar nan? Kwana nawa za ka yi? Amma ka rasa abin da za ka yi wa Allah sai godiyar mai. Jama'a, mu rasa abin da mu saka wa Allah da shi kan ni'imar da ya muna, sai dai mu saka ma Allah da sa'a masa, kuma shi ya ba mu. Ba haka kai ka ba kanka ba, ba dubararka ba, ba wayo kai yi ba, ba kai kafi kowa Allah ya baka ba, ba wani tunani kafi kowa ba. Allah ya ga dama ya baka wani ni'ima, kuma yanzu kake sa'a masa da ni'imar da ya baka. Dan adam ba shi da tunani. Ya yan uwa, washkurullaha wahmuduhu, ku yi godiya ga Allah, ku gode ma Allah, ku yi godiya ga Allah. Akan banci akan ashkur da alhamd. Duk lokacin da aka ce ashkur, alhamdu, kana ana baka ce alhamdulillah, wannan godiya ta baki kenan, zikirinka na baki. Amma shukru, godiya ashkur, dole sai ka yi abu mai kyau da wannan ni'imar da Allah baka yi, nuna ka gode ma Allah, ka nuna ma Allah abu wato aiki mai kyau akan ni'imar da ya maka, sai zama lalle babu shakka ka hada biyun, ka hada zikiri na baki, ka hada godiyarka a aikace da aikin da kai mai kyau. Ya yan uwa, ku gode ma Allah ala kulli ni'ima, akan dukkan ni'imar da Allah ya muku. Ala kulli ni'matin tazuqunaha, duk ni'imar da kuka dandana, kuka dandane ta a duniyarku, to ku ba Allah godiyarta. Aw tamurru bikum, ko duk ni'imar ta taba shudewa gare ku, ko da ka taba samu abun ya wuce, gode ba Allah ka abun da ka samu ya wuce. Allah na cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadadan ababan da muka azarta ku da su. Allah na nufin halal ɗinka, ka ci daga halal ɗinka. Washkuru lillah, sannan ku gode mala, ku nuna ma Allah godiya ta huskar abin da muku na ni'ima, ta huskar gudanar da ayyuka kyawawa. Amma Allah ya ce ku yi haka in kuntum iyyahu ta'budun, idan har kun kasance Allah kuke nihi da ibada, to ku gode ma Allah wannan. Dan haka wanda baya nufin Allah bai ruwansa da godiya Allah, sai ya kada kada ya samu ni'ima, an masa haihuwa yayi kida, yayi aure yayi kida, an kama hotel an tace, an yi duk abin da za a iya yi, sannan kuma wai a zo ana cewa wai Allah shi wa aure albarka. Ta yaya? Ta yaya kai ka nemi albarka auren? Ka hada aurenka da sabon Allah, ka hada hida yi wa Allah izgilanci, kuma sannan sai auren shi albarka. Jama'a, ta'ammalu ma antum fihi minan ni'am, ku lura da abin da kuke cikin sa na ni'ima, wal amru war raha, da amincin da kuke cikin sa da yalwaci. Ku lura, in Allah ya baka ka lura, Wa tanawwu'il al-ma'kal wal mashrab aw al-ma'kul wal mashrub. Kulula da nau'ukan abin da Allah ya ba ku na ci da sha, kuna ci kuna sha, kowane irin nau'i ne ku lura. Mabzulatun li kulli talibin, wanda Allah yana ba da ita ga dukkan wanda ya nema. Ka nema sai Allah ya baka, Allah baya hana ma. Ku lura. Wa mahayyatun li kulli mustahlikun wa kasib wa mahbatun, ni'imar da kuma Allah yake koya abishi ga dukkan ɗanci makwance, almustahlik, ɗanci makwance, shi bai tashi ne majiran kawai yake shi dai a kawo a bashi, shine almustahlik. Irin wannan to Allah na ɓoye ni'ima ta gare shi, ai bai nema ba, bai tashi ya nema ba, jiran yake kawai a gama a bashi, wasu su kawo su bashi. Da haka ku gode ma Allah, tujuba ilaikum samaratu kulli shay'in. Ubangiji ta'ala shine yake baku, yake zubo muku ƴaƴan bishiyoyi na kowane irin abu, rizqan min rabbikum, duka arziki ne daga wurin ubangijinku. Gode ma Allah jama'a, mu gode ma Allah. Allah ya ce ya ayyuhar rusul, ya ku wa'annan manzanni, kulu min at-tayyibati. Allah ya ce ku ci daga dadadan ababa, in ji Allah, wa amalu salihan, akwai aiki na gari. In Allah ya ce wa manzanni su ci abu mai kyau nasu na haladin su ko sannan su yi aiki mai kyau, kai da wa kake koyi? Ba da manzanni ba? Fa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Ka sani Ubangiji ta'ala ya umarci masu imani da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Duk umarnin iri ɗaya ne, umarnin iri ɗaya ne. Wa alamu, ku sani ya ku ƴan uwa, annal amwala imma in amun wa imma istidraj. Duk dukiya inda ka ganta hannun kowa take, kamfani ne, a'a a shaguna ne, a ina ne, duk inda ka ga dukiya, in dai dukiya ce a duniyar nan, da innal amwala imma in amun, ko dai dukiya nan ta zamo ni'imomi ga masu ita, wa imma istidrajin, ko ta zamo talaliya, shigo shigo ba zurhi ga masu ita. Ɗayan biyu ne. Ka je ka binciki kanka, kai wa kanka wajhatun nazar fi hadha al-amr. Dukiyar da aka baka ko dai ta zamo ni'ima a gare ka, ko kuma ta zamo istidraji ne Allah ya baka ita. Faman iktasabaha min tariqi halalin, duk wanda ya nemi dukiyar duniya, ya nemi dukiya ta hanyar halal, wa sarafaha fi masrafi halalin, kuma yayi tasrifi, ya juya dukiyar, ya tafiyar da ita a majuya ta halat, ya nemi halat ya kuma sanya ta a halat, wa adda haqqallahi fiha, ya ba da haƙƙin Allah a cikinta, wasta'ana biha ala ta'atillah, ya nemi taimakon Allah akan, ya nemi taimako akan yi wa Allah da'a da dukiyar da aka bashi, fa huwa lahu in'amun, wannan dukiya ta zama ni'ima gare shi, wannan dukiya ta zama ni'ima ga mai ita. Wa amma man iktasabaha, amma duk wanda ya nemi dukiyar duniyar nan min turkin muharrama, ta hanyoyi haramtattun hanyoyi, kan bi hanyoyin da ba su ya kamata a bi ba don a tara dukiya ba, wasarafaha fi masarifi muharrama, kuma ka jiya dukiyar ka tafiyar da ita a matafiya ta haramtacciyar matafiya, walam ya'rifa haqqallahi fiha, sannan kun mai ita bai san haƙƙin Allah a cikin ta ba, wasta'ana biha ala ma'siyatillah, kuma ya nemi taimako da dukiyar da aka bashi akan saban Allah, irin yadda wasu galibi suke yi, wa hiya lahu istidrajan, to wannan dukiya da aka bashi shigo shigo ba zurhi ce, ta laliya ne Allah yake masa, bata zama masa ni'ima ba. Ya ƴan uwa, inna likulli ummatin fitna. Kowace al'umma ta duniya, duk al'ummar da aka yi daga farko har ya zuwa yau, kowace al'umma akwai abin da aka fitine ta da shi. Duk jama'a da suka gabata akwai abin da Allah ya jarabce su da shi a cikin su. Fa fitnatu hadhihi al-ummatul mal, fitinar wannan al'umma ta ƙarshe, al'umma annabi Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam wallahi shine dukiya, shine kuɗi. Fitinar wannan al'umma kuɗi, kuɗi, kuɗi. Allazi jama'a malan wa addada. Wannan mutumin da zaka samu ya tara dukiya yana ta kargewa, lissafi kawai yake yi, lissafi kawai yake yi. Ya hasabu anna malahu akhladahu. In ta kai gaya, dukiya ta kai dukiya, ta kai inda ta kai, to mai ita tsammani yake kawai shi za ta dawamar da shi a duniya. Ko mutuwa aka yi, shi zai ɗauke mutuwan ne ya jefa ta wani wuri. Ma'ana idan na kusa da shi ko tsara ire-irensa ya mutu, musamman in ba su da kuɗi irin nasa, to dama mutuwar can yake jefa ta, shi ba ya kawo ta akan shi. Duk abin da za ka gaya masa kana faɗa ne kawai, shi tsammaninsa dukiyarsa za ta dawamar da shi. Ya ‘yan uwa, mu gane haɗarin da muke cikinsa na rayuwa. Inna li kulli ummatin fitna, wa fitnatu hadhihi al-ummati al-mal, wan nasu yatafawatuna fil arzaq. Mutane suna da tsayar juna a wajen arziki ya jama'a. Na riga na faɗa muna, Allah ya gama kasa arziki ya ba kowa kasan da annashi. Kai wannan kasan fa an yi tun kafin ka zo duniya an gama. To annasu yatafawatuna fil arzaqi kama yatafawatuna fil abdani. Yadda mutane suke da bambanci wajen girman jiki, wasu dogaye cikin wasu gajeru, wasu da kauri wasu ba kauri. Yadda muke da tseren juna wajen halitta, haka muke da tseren juna wajen dukiya. Ba yadda za a yi ka kamo wani, ka yi haƙuri. Ba yadda za a yi abin da aka bai wa ana zan ci an baka, ka yi haƙuri da abin da Allah ya baka. Arziki na Allah ne, ka yi haƙuri da inda Allah ya tsaye da kai. Fa'alal insani ibadallah an yanzura ila man dunahu. An ɗora wa ɗan adam ya dinga duba wanda ke baya da shi, ya dinga duba wanda ke bayansa, likai yaktana bima huwa fihi, dan ya samu natsuwa da natsuwar, wato da natsuwar zuci da abin da Allah ya bashi ko abin da yake cikin sa, ya zama zaka ibada godiya Allah. Wala yasdari ni'matallahi alaihi. Kada ka dinga duba wanda a sama da kai, wannan zai sa ka wato ka dinga kushe ko ka dinga ture ni'imar da Allah, kana ganin kai Allah bai maka komai ba. Wani ya kalli wani gidan wani sai ya ce ka amma su dai da kiya suka zo a duniya. To ga ya mana wanda ka rako, shi mai gidan ko shi mai gidan shi ka rako. Wannan mutum yayi wannan magana ba da jahilci ba, wallahi ya samu matsala. Ka kalli neman da aka ba ni kace wai ku dai rakiya kuka zo a duniya, ga ya mana wanda ka rako, ga ya mana waye ka rako. Kullum abin da ake buƙata ga mutane su dinga du man dunahum, man dunahum, man dunahum, wa ke bayana, bi ma'ana wa yake bayan ku, ku duba na bayan ku, kar ku duba na gaba. Idan kuna duba na baya za ku ba da godiya Allah ga abin da Allah ya baku. Idan kuna duba na gaba ba za ku ba da godiya Allah ba. Haka rayuwar take. Don duk kowa aka kalli na wani sai ka ce kai ba komai kan mallaka ba. Kowa aka yi, Allah bai taɓa yin wani abu a duniya ba sai dai wanda yi shi, har girman da jalala su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya. Girman gaba ɗaya koma ga Allah. Duk yadda kake tunani wallahi wani na gaba da kai, kun ba yadda ka iya. A wani tarihi da aka kawo in sahha cewa Allah halicci wata macijiya, ƙatanyen macijiya, ta kai girmanta ya kai girma, sai ta alfahari da tana da girma. Ke kai ita fa ta kai, domin duk wanda yayi girman kai, To sai Allah nuna mai ba kowa yake ba. Da ta ga cewa ta kai kamar ba halitta mai girmanta, sai aka halicci wata kwado, sai ta je ta samu cizon ta mata ɗauka guda ta haɗe, sai ta ce ta gode ma Allah da ya ba ta loma ɗaya ta abinci, loma ɗaya. Duk girman macijiyar ita a wurin ba kwaɗan loma ɗaya ce. Ita ma kwaɗan sai ta ga cewa ashe kai ita ma fa ita ma ta kai. Aka halicci ruwa, ta shiga cikin ruwan ta wacaka ta wacaka, ta gaba kowa take a ruwan ba. Shi ma ruwan sai ya ce kai shi ma fa wane ne. Sai Allah ya ce wani mala'ika, aka ce je shi askin kansa, ya je ya aske kanshi. Ya ce ina ya samu ruwa, aka ce je kogi kaza ka samu wannan ruwan da ke da faɗi wanda kwaɗan ta shiga ta juya ta juya ta gaba kowa take ba. Da ya je ɗibi ruwan da a tafin hannunsa ya kwashe ruwan gaba ɗaya ba su cika karbin kansa ba. Don ka gane duk abin da Allah a duniyar nan sai ya wanda ya shi. Shi ruwan gaba ɗaya bai kai hijika mai kan rabin kai ya tsaya, ballantana a yi askin. Kai ɗan adam, wallahi ɗan adam ba kowa kake ba. Mutum, wallahi mutum ba kowa yake ba. Kai in kana son ka gane ba kowa kake ba, ka tafi wurin yin bayan gida. Wallahi ka je kowaye kai, ka tafi bayan gida da kanka, kashinka ne da kanka, ba kaskanci a tare da kai. Kashinka ne amma kana rufe hancinka ba ka san ka jawa, jikinka yayi tofa. Kuma dole kai kashin, kuma sai ka buya, kuma sai ka sa ka wanke. Ina martaba take? Kai dan adam ba kowa yake ba wallahi. Da haka jama'a mu ji tsoron Allah. Lalle dan adam yayi dubi ga abin da ke bayansa, kai ya duba wanda ke gabansa, dan kada ya tura ni'imar Allah da ya masa. A duniya wal akhiratu durratani ibadallah. Duniya da lahira kishiyoyin juna ne. Duniya da lahira kishiyoyin juna ne da kake ganin su nan. In radita ihdahuma aghdabat al-ukhra, in ka yadda da ɗaya ka fusatar da waccan. Ka gwada ko a wajen matanka, kaga ai kishiyoyi muke magana ko, to matan guda biyu kana tare da su, ba wai waccan daban waccan daban ba, ka ce ka ko da wasa ka ce wallahi wancan ina son ki, ita kadai kaga abin da zai faru. Ita kadai ai kaga ba haram ba ne, amma ka gwada. Suna su biyu duk matanka ne, duk kai ka aure su, amma saboda kishi yadda yake akai, in ka ce ma ɗaya a gaban ɗaya ce wance wallahi ina tsananin sanki, baka ga mu ga haka ba, akwai matsala ko babu? Wallahi akwai matsala. To duniya da lahira da ka gansu haka suke, kishiyoyin juna ne. Duk in dai ka yadda da duniya, wallahi sai ka fusatar da lahira, ma'ana ba ruwan lahira da kai. In kuma kai yadda da lahira, duniya ita kuma sai ka juya mata baya. Ɗayan biyu ne, ba su taɓuwa, ba su tafiya tare. Ya ƴan uwa, Allah ya ce wa dal akhiratu khairul laka min al ula. Ka sani ta ƙarshe ta fi maka ta farko. Mahiyal al'ula wa mahiyal al'akhira, wacce ce ta farko, wacce ce ta ƙarshe? Duniya ce ta farko, ta ƙarshen ita ce lahira. Allah ya ce ta lahira ta fi maka. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abka. Wal akhiratu khairun wa abka. Da haka ya ƴan uwa, duk wanda yake so ya shirya da lahira ko ya samu lahira, dole sai ya juya ma duniyar gaba ya koda yaya. Amma wanda yake son duniya, shi kuma idan duniya ce gaban ka, to lahira kuma sai ka juya mata baya. Ɗayan biyu ne. Wa man Arafa ad-dunya wa ma'alaha, duk wanda ya san duniyar nan da makomarta, wa Arafa al-akhirata wa dawamiha, ya san kuma lahira da dawamuwarta. Ka kiyaye abubuwa ne guda biyu. Duk wanda ya san duniya da makomarta, ina ne makomar duniya? Roshewa. Ina ne makomar lahira? Dawama.
Ta duk wanda ya san abubuwan nan guda biyu, ya san duniya da makomarta, ya san lafira da dawwamarta, utiya kullu wahidatin min haqqa hatun, kowace zai bata hakkinta, sai a zauna lafiya. In ba haka kai ba, wallahi sai ka rasa ɗaya. Wallahi nake ga maka, sai ka rasa ɗaya daga ciki. Ka san duniya da yadda makomarta yake, ka gane wannan da kyau. Sannan ka gane, ka san lafira da dawwamarta, sai ka baiwa kowace haƙƙinta daga ciki. Ya Allah ya kawo mu duniya, kuma a duniyar da aka zo yake wala tansa nasibaka min ad-dunya, rabanka da duniyar ma kar ka manta. Ba a ce kar ka ci ba, kar ka sha ba, kar ka ji daɗi a duniyar ba, kar ka manta. Amma kada ka yadda ɗan kasan nan na duniya mai karewa ya sa kai hasara kasan da a can mai dawwama wanda baya karewa. Da ƴan uwa, mu duba wannan da kyau. Da haka ka gane kowane, ka karanci lahira yaya take, don ka baiwa lahirar ka haƙƙinta. Ka karanci duniya yaya take, don ka baiwa duniya haƙƙinta, kada ka yi hasarar ɗaya daga cikinsu. Amma wallahi duk lokacin da ka rinjayar da ɗaya kan ɗaya, ta sai ka hasarar ɗaya, kuma ka rubuta ka aji. Falaysa lil mar'i ibadallahi min hadhihi dunya illa ma akala. Shi fa dan adam bai da komai a duniyar nan sai abin da ya ci. Waqtana da kaci ka wadatu. Yunwa kake ci, ka ci abinci ka koshi, yanzu ba yunwa. Dan adam ya samu ɗaya daga cikin duniya, ka sansa na duniya ɗaya kenan ka samu. Wala bisa fa abla, ko abin da ka yi sutura kasa a jikinka da ta tsufa, ka tsufar da ita, dole ka cire ka wurgar da ita a juji, ƙarshen ta juji. Ka samu biyu kenan a duniyarka, ka ci yanzu ka yi sutura. Abu na ƙarshe, wata saddaka wa amda, ko abin da ka ba da shi sadaka ya shuɗe kana jiransa, wa huwa zuhruhu alladhi yarju bihi inda Allah, wanda shine ajiyarka da kake fatanta wajen Allah ka je ka tarar da ita. Wannan shine na uku. Bayan safa, fa kullu ma tarakahu Ibnu adam fa dhahibun wa tarikuhu lin-nas. Duk abin da dan adam ya tara a duniyar nan zaka gudu, zaka tafi ka bar shi ne hannun wasu. Ya yan uwa, la talzal lil mar'i min na'imi dunyahu, babu wani jin daɗi ga ɗan adam daga duniyar nan tasa illa bi maskanin yazulluhu, sai gidan da ka gina ya zama maka iuna don ka kwanta ka huta ka tashi. Gida ɗai kenan. Wa bi kisa'in yasturuhu, ko suturar da kai ta rufe gangar jikinka, biyu kenan. Wa bi ta'amin yattaqawa bihi ala adai muhimmatahu, ko kuma abincin da ka ci don ka samu ƙarfin bayar da abubuwa da ke da mahimmanci gare ka, dan in baka ci ba za ka iya aiki ba. Wai ba hauce ci da ruwan ciki ake jan na rijiya. Shi fa'ida abinci in baka ci ba za ka iya yin wani abu ba. Don haka za ka ci abinci don ka samu ƙarfin yin aiki mai mahimmanci wanda aka ɗora maka fi hadhihi haya, a wannan rayuwar ta duniya. Wa hiya ibadatullah wahdahu la sharika la. Ita ce bautar Allah da ake so ka ƙarfafa ka ta, ka bauta ma Allah wanda shi kadai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ka tayi akan haka hatta ya bulga muntahahu, har ƙarshen ka ya zo kai dan adam. Abubuwan nan uku iyaka abin da kake da shi a duniyar nan, in akwai na huɗu kawo. Ba ma ambaci ci ba, mu ambaci mi sutura ba, sai aka ambaci mi sadaka da in ka yi shi ne ajiyar da kake jiran ka zo ka same shi wajen Allah. Wannan abubuwa uku duk abin da ɗan adam ya tara a duniyar nan bai wuce su. Sai wani ce to amma ko mota, da mota da gida duk hukuncin su ɗaya ne. Ba kana shiga mota ba ka ruhu ta ruha ma asiri, gida ma haka yake. Duk duniyar nan abu uku ɗan adam bai wuce su. Ba mu muka faɗa, manzon Allah ne ya faɗa. Yace ya qulu ibn adam mali mali, to wa inna ma lahu salasa, ma akala faqtana, aw labisa fa abla, aw tasaddaqa fa abda.
Yace dan adam yana cewa dukiyarsa, dukiyarsa, dukiyarsa. Annabi ya ce bai da komai sai uku. Ba ka da komai a dukiyarka da ka tara, annabi ya ce sai guda uku. Abinda ya ci ya wadatu da ya ci abinci ya kori yunwa, ko ya yi sutura ta tsufa ta dudduge ya kai juji ya jefar, ko abin da ya ba da sadaka ya shuɗe masa yana jiransa wajen Allah. Wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu linnas. Duk abin da ba ukun gaba, maza Allah ya ce za ka tafi ka bar shi hannun mutane. Duk abin da ba ukun gaba, wallahi za ka tafi ka bar shi hannun mutane. Ya ƴan uwa, wannan ukun su ne za ka amfana da su ta ya buluga muntahahu, har ɗan adam ya kai ƙarshen da aka gindiya masa. Wa ma zada an zalika, duk abin da ya daɗo akan ukun nan, fa inna ma huwa liman ba'dahu, wallahi yana ga waɗanda suke bayansa. Duk abin da ba ukun nan ba, abin da duk bari yana wato na waɗanda ke bayanka ne da ka bari baya. Bari ka ji, lilwarisi gunumuhu, ga wanda ya gaji abin nan da ka tara ka bari, ganima ce a wajensa, ta faɗi ga sassa. Ka gama tarawa, ka wahala, ka tara, ka taskace, ka wahala, yau mutuwa ta zo ka mutu, ganima ta samu. Lilwarisi gunumuhu, ga mai gado ganimarsa ce. Wa adal muwarrisi hisabahu wa gurmuhu, shi kuma wanda ya tara dukiyar, hisabin tana jiranka, harajin tana kanka, ɗai da ɗai kai za ka yi bayani yadda ta samu. Magada sun yi ta bushashinsu. Fa ayyukum mali warithahu ahabba ilayhi min malihi. To tunda haka ne, kamar yadda hadisi ya ambata, waye daga cikin ku ya jama'a wanda dukiyar mai gadan sa ta fi masa dukiyarsa? Waye a cikin mu? Don Allah ya akwai daga hannun shi. Fa ayyukum ibadallah mali warithahu ahabbu ilayhi min mali maluhu ahabbu ilayhi mali warisihi. Cikin ku ya jama'a, wane ne a cikin mu a yau wanda zai daga hannunsa ya ce dukiyar mai gadansa ta yi masa dukiyarsa? In akwai daga hannun shi. Wallahi lan tujada ahad, ba za ka samu ɗaya daga cikin mutane ba. Babu wanda in ba mahaukaci ba zai daga hannunsa ya ce shi dukiyar mai gadansa ta fi tashi. In akwai shi daga hannu, mu shaida shi mahaukaci ne. Wannan tambaya manzan Allah ya wa sahabbansa. Sai manzan Allah ya ce to abin da ake nufi da dukiyarka, kai mai dukiya, kai mai dukiya, abin da annaka, abin da ka ci, abin da kai sutura, abin da kai sadaka, ukun nan su kenan. Duk abin da ba wannan ba da mai gado ci. Ko kuɗin da ke aljihunka a yanzu, in akwai kuɗi, in ka ɗauko kuɗin nan yanzu suke aljihunka, a ka'ida ba naka ba ne, na mai gado. Da in kan mutu yanzu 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 za ka mutu, kuɗin za a fito da su su zan mai gado, su zan na gado. A lahira ba ka da komi a kansu. Ko nawa ne ke aljihunka yanzu in kan mutu, babu abun da za ka amfana da su, na masu gado ne. Da wannan ne ake ta wahala, ake ta tarawa, mutum ya tara ma ya abin ma inda ma halaɗinka ne ka tara ma da sauƙi. Kai ta tara abin da ba naka ba, kai ka tabbatar da ko an baka shekara 100 baka canyewa. Ko shekara 100 aka baka, kai in an ba wani dubu, wallahi ba zai canye abin da ya tara ba shekara 1000. Amma kuma baka haƙura da haƙƙin mutane ba, baka haƙura da cin amanan mutane ba, baka haƙura da neman wato ainihin danniya da zalunci ba. Shekara nawa za ka yi? Ana ta buga mana misali a nan. Kaddara a ce an baka shekara 100 masu zuwa, shekara 100. Yanzu ka shekara 50 misali, nawa ya rage maka? Ba shekara 100 ba su zama 150. Yaya za ka kare shekarun? Su shekarun ya za ka kare su? Wallahi sai ka zan mutane kaya, sai ka zan mutane wahala, sai dangi sun wahala, ɗaya sun wahala, sai an ɗauka, sai an kwantar, sai an tayar. Ruwa wannan ba ma abinci ba da nama. Shi naman matan da ba haƙori da za ka ya za ka kana kallon nama wallahi ka bashi. Ita duniyar na in ka gane ba komai bace ita wallahi. Duk abin da ka sani mai kyau mai daɗi gashi kana kallo, babu yadda za ka yi da shi. Ba haƙori na cin nama, ba haƙori na cin masara.
Ba haƙori na cin rogo, babu. Masu jarabar cin goro ma sai an sa gwangwani an huhu dai an goge ya zama tattaka, sai a jawa a baki a dinga tsotsawa, ba haƙorin. Amma kake ta wahala. A bakka ma da ranka a ce za ka shekara 150, yaya za ka ƙare? Yaya za ka ƙare? Amma shi ne kake tara abin da shekara 1000 masu zuwa ba a yi canyewa. Akwai hankali cikinmu? Ku duba yadda ƙasar ta zamo, ku duba yadda muka zamo, ga munan, ga marayu sun yawa, ga mayunwata sun yawa, talakawa sun yawa, ga kuɗin ga wasu. Yanzu da Allah ka lokacin canjin kuɗi, yanzu wasu kuɗin na nan ba su ma san sun lalace ba, sai da suka ɗauko suka ga sun lalace. A yanzu abin da ake aka huskanta Najeriya, sai da ya ɗauko kuɗin bai ma san sun lalace ba, sai yanzu da ya ɗauko yana yaya za a yi a ɓatar da su, a shigar da su, a samu sababbi, sai ga kuɗin sun lalace. Wannan wace irin hasara ce? Danginka ba mai buƙata, yan uwanka ba talaka, maƙotanka ba masu yunwa, a garinku ba talakawa, amma kawai ka je ka tara ka daure, sai ka ce tsumma kuɗi, baka san kuɗi aje su bai da wata fa'ida ba. Innama hiya litasarruf, ita kuɗi an yi ta dan a jujjuya ta ne, kai ka ci wani hici a ciki, iyaka amfanin ta kenan. Yau in an cika masallacin nan da kuɗi daga sama har ƙasa, a rufe ka kai da su, a baka shekara guda mu ga ido. Su daga kai sai su, duk a cika masallacin nan a ɗauko ka a sa, a kulle ko ina a baka, kai wata guda a baka da kuɗin, mu ga yadda zaka ƙare. Sai ka gane ba ka da wayo. Ba su ciyuwa, ko suna ciyuwa? Ba su da amfani. Amfaninsa kawai shine duk tasarruf. To amma ka kai ka daure. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo yana karanta alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Sahabin da ya samu yana karanta wannan aya, sai ji Annabi ya ce at-takasur bil amwali jam'uha fil awiyya amanauha min haqqiha wa shidduha fil awiyya. Yace abinda Allah ke nufi da at-takasur anan, manzo Allah yace shine jam'uha min gaira haqqiha, tara ta ba bisa ga haƙƙi ba, da hana haƙƙinta, man'uha min haqqiha, haƙƙin dukiyar kuma ka hana, wa shudduha fil awiya, yace da daure ta a daure aje aje, zuba shi ke faruwa ba. Ka dunkule ka je ka aje. Tuntar manzon Allah ambaci wannan kadiyar ga ta faru gare mu mu 'yan Najeriya. Mutum ya daura kuɗi ya tara kamar ana aje akwati, ko ka kai banki ka tara, duk shiddu hafil awiya ne. Ga bayan Allah suna halaka da yunwa, suna mutuwa da yunwa, ba suka sun yawa ga wayansu mutane don bayan da suka iya sai sun ci bashi. Kai kuma ka je ka daure ka tara, ana kuka kuma kana zaune, ana cewa ƙasa ba ƙuri, kace gaskiya ne wallahi abin kan babu daɗi, kuma kana zaune don kana munafikin Allah. Kana zaune da kai ake kukan, da kai ake zagin gwamnati, ce ai wannan gwamnatin kaza kaza, to gwamnati za ta yi ciyar da kowa ne? Kai me yasa baka taimaka ba a naka ɓangaren? Gwamnati ce kadai? Duk wannan bala'in da ke samun mu, mu wasun mu suke ja mana shi. Ina ji mana tsoron abin da ya samu Bani Isra'ila kai same mu a Najeriya. Ina ji mana tsoron wannan. Bani Isra'ila masu kuɗinsu suka kai maƙetata, suka dinga wato riƙe kuɗaɗensu, ba sa taimaka ma talakawansu. Talakawa suka shiga wahala, aka shiga tsanani irin yadda aka shiga a Najeriya. Abin ya kai inda ya kai, talakawa suka ce kai, masu kuɗin nan ba su da wani amfani gare mu, don haka ya kamata kawai mu kashe su. Kawai sai aka ɗau makami. Wallahi duk wanda aka sani kawai mai kuɗi ne sai a auka mashi. Haka ya faru ga Bani Isra'ila, suka wace, ƙasar ta wargaje. To yana ji mana tsoron irin wannan abu. Ka kwana ka ci ka sha da wata katuwar mota ta yi ta ma kaɗai ta kai 100,000. Ga wani ga maƙotanka nan suna yunwa, ta yaya za a yi su kalle ka da mutunci? Ta yaya za su kalle ka da mutunci?
Sannan an gaya muku gaskiya ku ce an zage ku? Ya ku bayin Allah, ya tabbata a Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Maliki, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taba'ul mayyitu salasatun, abuwa uku suke bin mamaci in ya mutu. Abuwa uku za su bi mamaci idan ya mutu zuwa makabarta. Sai ce ahaluhu wa maluhu wa amaluhu. Mutanen gidanka, iyalinka, ƴaƴanka, kowaye ko kannanka, kowaye da wanda ke annaka zai bi ka zuwa makabarta don a kai ka a ruhe. Dukiyarka za ta bi ka, kila kana da mota a ɗauke ka a saka ka a ciki don a kai ka. Sannan aikinka zai bi ka, aikin da dukkan aikata zai bi ka. Sai manzo Allah ce fayarju isnani, biyu daga cikin ayyukanka sai su dawo, wa yabqa wahid, dai sai ya rige tare da kai. Sai annabi ya ce yarji'u ahluhu wa maluhu, iyalinka, yan uwanka kenan, da dukiyarka, in mota ce kowa ya ka ɗauka cikin abin naka za a dawo da za su dawo gida. Wa yabqa amaluhu, aikinsa zai kasance tare da shi. Yanzu ba ka da komai aka barinka sai abin da ka aikata. Dan me ba za mu kawo nan mu faɗa ba? Duk abin da ka tara yan uwanka sun dawo. Kai wani abun da baka sani ba, da zarar ka mutu yan uwanka su za fara sanarwa a zo a kawo da kai. Yan uwanka yanzu ka zama musu matsala, ka zama lalura, ka zama lalura. Ka annaka rahilta anil mabani fawarat kas manajil was-sa'idu wa nadaka al-habib falam tujibhu wa qurbuka minhu fi dunya ba'idu wa asbaha maluka al-majmu'u nahba wa alika qursika al-ba'd al-jadid aw utila ba'daka al-kasr al-mashid wa sara banuka aytaman sigara wa anaka irsika al-ba'd al-jadid wa akbar minhu annaka lasta tadri shaqiyyun anta wai haka am sa'idu. Idan kan mutu ka annaka rahilta ajal ba, kama an tahiya kai daga gidajenka da gidanka zaka je ka dawo. Amma wa warakal janajil wasa'idu, abin da zai batar da kai a daina ganin ka shine magirbi da za a ɗauka da fatanya a je a tsaga kasa a buɗe rami a saka ka. Wanadaka alhabibu falam tujibuhu, masoyanka zai dinga kiran ka ba za ka iya amsa mai ba. Wa qurbuka minhu fi dunya ba'idu, duk kusancin sa da kai a yau ta tafi da nisa. Daga nan mi wa asbaha malukal majmu'un haba, dukiyarka ta wayi gari an tattara ta gaba ɗaya an daidaita ta, abawa da sumuni, abawa da wancan sudusi, abawa wannan rubu'i, haka za a daidaita dukiyar. Wa kusir ba'dakal qasrul mashidu, bayan ka mutu dukiyar nan sai a ɗauka ayi dogon gini, in yayanka ka barwa in ma waye ya gada ayi dogon gini bayan ka, sai ka an kai ka ɗakin tarihi. Sannan wa anaka irsikal ba'dul jadidu, sabon miji ya aure matarka yayi mu'anaka da ita irin yadda kai mu'anaka da ita, kila ma a gidanka ko a gadan da kake kwanciya da ita. Kai wa akbaru minhu annaka lasta tadri, mafi abin da yafi duk wannan girma yanzu baka sani ba, shaqiyim anta wai haka amsa idu, dan aljanna ne kai ko dan wuta baka sani ba. Ka tafi kenan kun babu ranar dawowa, babu ranar dawowa. Da haka ya ƴan uwa mu kaunaci Allah. Da haka dukiyarka za ta dawo, iyalinka za su dawo, ya rage daga kai sai aikinka. Ranar babu ja, daga kai sai aikinka. Wannan hadisi jama'a bai isa mu tsaya mu yi aikin alheri ba, tunda dai babu kowa tare da kai sai aikinka kadai a kabarinka. Dan me ba za ka yi aiki ba? Dan me ba za ka jajirce ka yawa kanka, ka taimaki kanka da kanka ba? Ya ƴan uwa, inna a'rafa al-khalqi bid-dunya nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda yafi kowa sanin duniyar nan shine Annabi Muhammad. Wanda yafi kowa sanin duniyar nan shine Annabi Muhammad. Amma bari ka ji, fama taraka ba'da mautihi dirhaman wala dinaran. Manzon Allah bai bar bayan motarsa, bai bar dirhami ɗai ba, bai bar dinare ɗai ba, wala abdan wala amatan, bai bar bawa guda ba, bai bar boya guda ba, kahi mutum sai da iya tasu saboda Allah.
Wala shay'an, babu wani abin da manzon Allah ya bari da za a gada mai kima, illa balagatuhu allati kana yarkabuha, sai alfadarin da ya bari kawai wanda yake hawansa yana biyan lalurar shi alfadari. Wa silahu, sai takobinsa da yake yaƙi da shi. Wa ardan ja'alaha libni sabili sadaka, duk gonan da ya mallaka kahin ya bar duniya sai da ya ma ba da shi ga matafiya saboda Allah, kowa biyo ya tsinka abin da ke cikin sai ci. Sallallahu alaihi wasallam, komai manzo Allah bai bari ba. Akwai wanda ya kai annabi sanin duniya, sanin hadarinta, hadarinta, ka tara ta, ka tara ta, ka taskace, ka bar ta baya ayi barna. Duk bala'i bai wuce nan, Allah ya kiyaye. Ta yan uwa, a nan za mu dakata. Abin da muka faɗa muka yi daidai daidan daga Allah ne, kuskuren da ya shigo a ciki farko da ƙarshe daga gare mu ne. Ina roƙon Allah ya gafarta min, ya shafe shi a cikin zukatanku kuskuren da ke ciki. Ubangiji ta Allah ka karɓi uzurorinmu. Muna da uzurori a gabanka ya Allah. Allah ka karɓi uzurorinmu. Allah ka amshi uzurorinmu ya Allah. Allah kar ka bar mu da dubarar kanmu. Allah kar ka bar mu da wayanmu. Ya Allah ba mu iya ba, ba abin da muka sani, kai ke da ilimi, kai ke da sani. Allah ka mana shari'a, ka tabbatar da gargin mu akan gaskiya, ka ba mu ikon aiki da gaskiya, ka karɓa mana bayan mun aikata ya Allah. Ya ƴan uwa, ana nuna mini akwai bukatu musamman a nan kwaryen masallacin, wanda bukatun suna da yawa, amma ɗaya daga cikin bukatun waɗanda suka yi damu mu a yanzu shine injin ɗinmu da ya buga. Mun gyara, ba wai ba gyara ba, amma mun kasa hanyar da aka bi aka gyaran ko. Da haka akwai buƙatar taimako hannun 'yan uwa a kansa, a kan sauran ayyuka suna na aje. Muna buƙatar 'yan uwa su taimaka kamar suka saba fi sabilillahi, duk da mun san yadda wato ainihin yanayin da ake ciki, kama dai an ce a wato me zan kira shi, duk irin sadaka ta fi kowace sadaka shine kai ta wato kana da buƙata, ba wai lalle sai ka gaba ka da buƙata sannan kai ta ba, kana cikin bukatu kai ta, to ta fi kowace sadaka karɓuwa. Allah ta'ala ya amsa mana gaba ɗaya. Kuma muna addu'a ga 'yan uwa ga baki ɗaya, Allah ta'ala ya saka ba kowa da alheri. Ina isar da addu'a ga ma'aikatar, me zan kira su, ma'aikatan immigration, wanda cikin aikin da suke yi babu ko shakka akwai tsayayyu a ciki, akwai mutanen kirki waɗanda suke iya ƙoƙarin su ga cewa sun kyautata wa al'umma wajen wato biya musu bukatun da suka zo a wajensu. Ni na ga haka kuma na shaida haka, ina musu addu'a Allah ya musu jagoranci, kuma Allah ya ƙara gyara ma'aikatarsu. Shugabannin da ke ciki, Ubangiji Allah ya musu jagoranci. Waɗanda suke matasa a cikin su ma Allah ya tara su su ci gaba, Allah ya mai da su manya nan gaba su ma don su ci gaba da aiki yadda ya dace. Muna isar da sako da addu'a gare su, Allah ya saka musu alheri. Da duk wata ma'aikata da ke ƙasanmu gabaki ɗaya da suke kwatantawa, mu ma muna masa addu'a Allah ya sa su ci gaba, kuma Allah ba su ikon gyarawa, ya ba su ikon ci gaba. Allah ya saka mu shugabanninsu da alheri da mabiya gaba ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum